Mai sona, littafi na huɗu, littafin Sa'adatu Waziri Gombe. To, na san dai ba ku manta da inda muka kwana ba a cikin littafi na uku. Yanzu dai labari ya ɗauki zafi. Amma kafin nan zan iya cewa dukkan godiya da yabo su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah kuma su tabbata ga fiyayyen halitta Abba Gunzara Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Kafin nan kuma zan ɗan yi wani tunatarwa da kuma nasiha a gare mu. Nasihar tawa dai ita ce. To, ɗan tunatarwa da zan yi mana dai a nan shine akan abin da yake biye da mu kullum. Farkon abin da za ka fara mantawa, abin da kuma zai fara ɓace maka a rayuwa shine sunanka. Saboda haka ne nake so ‘yan uwa da mu hankaltu mu nutsu. Idan ka mutu, abin da mutane za su ce game da kai shine ina gawarka. Na farko kenan, ina gawar. Allah sarki. A lokacin da za su maka sallah kuma cewa za su yi a kawo mamacin, ba za su taɓa kiran sunanka ba. Idan za su turbuɗe ka a cikin ƙasa kuma za su ce a miƙo gawar, nan ma ba za su kira sunanka ba. Kada ka bari wani ƙabilarka ko kuma matsayinka ko asalinka ko wani abu daban ya ruɗe ka ɗan uwa, ‘yar uwa. Duniya ita ce mafi ƙanƙantar abu a cikin ƙanƙanana, inda kuma muka fuskanta shine mafi girman abu da za mu duba. Ga yanayin rayuwa, ga wasu shaidaru na zinari. Nau'ika kala uku ne nau'ikan da za ka kasance na baƙin ciki za su kasance a gare ka. Mutanen da suka san ka sama-sama ko suke jinka za su ce bawan Allah. Abokanka za su kasance cikin baƙin ciki na wasu awanni ko kuma kwana, wasu ‘yan kwanakin da ba su wuce 10 ba. Za su koma hidimansu dare da rana da komai nasu. Tsananin baƙin ciki kuma zai dawwama ne a cikin gidanku na tsawon mako ɗaya ko kuma mako 2. Ya jima kenan tsawon shekara ɗaya. Daga nan kuma za su saka ka a kwandon mantuwa. Wannan abin haka yake. Labarinka zai ƙare a tsakanin mutane. Sunanka, ƙissarka za ta soma ne, sunanka zai ɓace a manta da kai. Ƙissarka kuma da sabuwar rayuwa za ta soma ne a matabbata can. Idan na ce matabbata, wato ina nufi lahira. Lallai kada ka kuskura ka yi ba daidai ba, domin za ka ga ba daidai ba. Dole ne ka rasa kyau, dukiya, lafiya, ‘ya'ya. Haka zalika kuma dole za ka rabu da gidajen benaye da mata. Daga nan za ka soma tabbatacciyar rayuwa. To tambaya na a nan ita ce gare mu ‘yan uwa, me muka tanada domin kabarinmu, me muka tanada domin lahiranmu? Wannan ita ce gaskiyar da muke buƙatar tunani a kanta. Mu kiyaye, mu kiyaye da farillai, na filfilu, sadaka, sallar dare. Wataƙila yawaita waɗannan ya sa mu samu tsira. Da za mu iya taimakawa wajen faɗakar da mutane akan wannan magana, to da yardan Allah za mu samu tasirin tunatarwarmu a ma'auninmu ranar ƙiyama. Ka tunatar, saboda tunatarwa tana amfanar muminai. Me yasa mamaci suke zaɓen sadaka da za a ba su dama su dawo duniya, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, Rabbi laula akartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Ya Ubangiji, da za ka ɗan jinkirta mini zuwa wani lokaci sai na yi sadaka.
Idan muka yi duba da wannan, cewa ya yi domin ya yi sadaka, ba cewa ya yi domin ya yi umura ko sallah ko azumi ba. Malamai suna cewa mamaci ya ambaci sadaka ne saboda girman tasirinta da ya gani a bayan mutuwarsa. Saboda haka nake kira a gare mu ‘yan uwa da mu yawaita sadaka. Haƙiƙa muminai za su kasance a ƙarƙashin inuwar sadakar su ranar alƙiyama. Mafificiyar sadaka da za a yi a yanzu kuma ita ce ka tunatar ka yaɗa wannan muhimmiyar magana da kyakkyawar niyya da niyyar yin sadaka, to ita ma ta zama sadaka. Domin duk wanda ya aiwatar da wannan ɗan tunatarwa, to da ladarsa za ta sadu da kai da izinin Allah. Allah ya sa mu dace, albarkan nabiyar rahmati, abban Zahra, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, Allah ka sa mu dace. Yanzu dai ku yi haƙuri da cin lokaci da na yi wajen ɗan tunatar da mu. Mu wuce kai tsaye zuwa cikin littafin Mai Sona, littafi na huɗu, don jin yadda za ta kaya. Ni dai na yi gaba, sai kun zo. Sannan babbar matsalar kuma, me yasa na kasa faɗa wa ya Muhammad wannan abubuwan? Me yasa nake fargabar faɗa masa wannan abubuwan? Me yasa na so ba na so ya san komai game da Malam MG bayan babu shiri ko ‘yar ɓoye-ɓoye tsakaninmu? Ta fashe da matsanancin kuka, wayyo Allah, wayyo ni Zara. Wayyo Allah, Zara'u, me ke faruwa da ke? To idan ba na manta ba dai, a cikin littafi na uku dai, a ƙarshe inda muka kwana kenan, a ƙarshen littafi na uku. To yanzu da yardan mai duka zan ci gaba daga inda na tsaya a littafi na huɗu. Malam MG, ina kake ne? Wani hali kake ciki? Da haka bacci ya ɗauke ta. Washe gari ya kasance Asabar, ba makaranta, don haka bata tashi ba. Haka ta kwanta tana hutun sallah, don haka ko leƙowa tsakar gida bata yi ba, saboda a daren jiya ma bata samu bacci da wuri ba. Muhammad ya leƙo ɗakin, ganin tana bacci yasa bai tashe ta bai ce wa Umma shi zai wuce kasuwa wurin Abba, daga nan zai je ƙauye ya gaishe su, sannan yana so ya yi wa babba maganar aurensa da Zara, akan yana so a zo a yi wa mahaifinsa magana, don shi yana jin kunyar ya faɗa wa Abba da kansa, tunda Abba ya ce ya bari sai ya gama ginin gidansa. Amma dai a zuciyarsa ya yi wannan zance, sai ne ɗan Hamza da Nazi. A zahiri kuma cewa ya yi wa Umma za shi ƙauye gaishe su, in Zara ta tashi a faɗa mata. Umma ta amsa masa da to, ta bi shi da Allah ya kiyaye hanya, ya amsa da amin ya fita. Wannan kenan. A gefe guda kuwa, wajen misalin ƙarfe 11 ta tashi ta yi wanka ta shirya, sannan ta nufi gun Umma a kicin. Bayan ta gaishe ta, ta ce, "Umma, me yasa baki tashe ni ba? Kin ga yau ba ni da aikin, ban yi miki aikin da nake miki ba." Umma ta amsa, "Ai ƙyale ki kawai ne domin ki huta, domin na ga baki saba hakan ba, shi yasa na ƙyale ki, na bar ki domin ki huta, na san da dalili." Ta ce, "Wallahi Umma, jiya na kasa bacci da wuri ne, shi yasa na kasa tashi, amma ai da kin tashe ni na miki aiki. Yanzu wani aikin zan miki? Aiki kan sai dai na yamma, ga abincin ki na safe can, ga kuma na rana ma." Umma sarkin sauri, wai har kin gama ne? Ta ce, "To me zan jira? Ai gara na na huta. Ina ya Muhammad kuwa?" "Ya fita zai je gun Abba, daga nan zai wuce ƙauye. Na san dai shi da gidan nan kam sai yamma." Allah sarki. Zara ta ce, "Yau kan ashe gidan babu daɗi." Umma ta ce, "Ai kuwa nema gashi kwanciya zan tafi na yana nawa baccin yanzu zuwa azahar. Ki yi karatunki da kika saba yi, sarkin karatu." Za ta yi dariya ba kaɗan ba, ta yi dariya ta ce, "Haba Umma na, yanzu haka zaki min? Ai ba zai yiwu ba Umma, sai kin taya ni hira." Umma ta ce, "Ai kuwa kin yi, sai dai kuma ki kin yi naki ne ma baki saki hana ni yin nawa ba." Sallamar yaron da ya ne ya katse musu zancen, ya ce, "Wai ana sallama da Zara." Ta miƙe tsaye tare da ce, "Waye kenan?" Dan bata saba da haka ba. Ta sa hijabi ta ce, Umma ta ce, "A'a, tashi ki sa hijabi ki je ki ga waye, kuma kada ki daɗe." To Umma. Ta miƙe ta ɗauki hijabinta ta fita. Bisa mamaki sai ta ga Malam Sulai ne a tsaye. Tana mamakin sa ganin da ta yi masa ƙwarai da gaske, musamman ma cikin shigar da ta gan shi. Ta ce, "Malam Sulai, lallai kam kwana da yawa, sannu da zuwa."
Ya amsa cike da dariya, "Sannu Zara, na san kin yi mamakin gani na ko?" Ta ce, "Ƙwarai kam, ina ka shiga ne kwanaki da yawa haka?" Allah sarki, ina nan, ke dai baki je inda nake ba ne. Ta ce, "To ai kai ma baka zo inda nake ba." Ta kalle shi da kyau ta ce, "Malam Sule, ashe dai kai ba tsoho ba ne. Shigar tsoho kawai, shigar tsofaffi kawai kake." Yayi dariya, "Zara kenan, baki canzawa. Kin san kullum ina nan ina tunanin haɗuwar mu, karon mu na farko da ke ta farko, da yadda ta kasance a gare mu har muka saba." Sai dai Zara kawai ta dariya ta ce, "Kai Malam Sule, baka da mantuwa, ai wannan lokacin yarinta ce kuma ya wuce." Ya ce, "Duk da haka sannan ai ko zan manta da komai, ba zan manta da karona da Zara ba." Ta yi dariya ta ce, "Allah sarki, to ya kuke?" "Lafiya lau," ya amsa da kalau. Sannan ya ce, "Yau ma zuwa kawai ne domin na ji dalili. Kin san dai yanzu na tashi daga mai gadi na koma babban security na gwamna. Yanzu kullum muna tare da gwamna. Na san za ki mamakin ya aka yi haka ta faru, to amma kin san Allah ba yadda baya yi da bayansa. Lokacin da na kwanta rashin lafiya, na je asibiti aka bani gado, gwamna ya je ya gaishe ni da kanshi, yasa aka bani kulawa ta musamman. Allah cikin ikonsa na samu lafiya. Da na samu sauƙi muka je har gida muka masa godiya da iyalina har da yara na biyu. Bayan mun komo washe gari sai ya kira ni ya ce, "Haba Malam Sule, ashe kai ba tsoho ba ne? Na ga yaranka da matanka ma ba wasu shekaru suke da shi ba. Sannan na lura da kai, kai ma ba tsoho ba ne, me yasa ka mai da kanka tsoho?" Na sayan labai, rashin abin yi ne da talauci, amma da ka ganin nan da karatu na har jami'a na kammala. Don haka ne da na samu wannan aiki da ka ɗauke ni, shi yasa na yi sa'a nake dan gadin gidan gwamna ai wani matsayi ne daban, kuma albashina yana isata da iyalina. Ya ce, "Malam Sule kenan, ina buƙatar mutane masu gaskiya da amana a kusa da ni. Ina buƙatar ka a kusa da ni. Duk wasu matsaloli na ina so na dinga faɗa maka ka bani shawara, saboda na yarda da kai, zuciyata ta amince da kai, ba za ka cutar da ni ba. Ina so ka zama ɗaya daga cikin masu tsaron lafiyata, wato security ɗina. Ya zamana kana cikin masu kula da ni. Zan tura ka training na shekara guda, duk da dai tunda kana da digiri ɗinka. Duk da a mulkin soja muke na wannan lokaci, to ni tsari na ne, ina so ka zama personal security ɗina." Zara, ina gaya miki sai ji na yi kamar ka a mafarki. Haka na fara jin lamarin nan, amma a haka sai gashi na ga zahiri a gabana, kuma ke ma kin gani. Daga nan ya ɗauki nauyin ci da sha da iyali, ci da sha na da na iyalaina da lafiyarsu da suturarsu, har na dawo na tsawon shekara guda. Yau ne na kasance ina ɗaya daga cikin na hannun daman gwamna, duk abin da yake ciki ina sane. A taƙaice dai Zara, zan iya ce miki cewa ni da gwamna yanzu tsakanina da shi mun zama aminan juna. Ya riƙe ni da amana, kuma na ɗau amana, ba zan taɓa cin amanarsa ko cutarsa ba. Duk inda na ga za a cuce sa ma, to sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ina mai tabbatar miki da cewa zan iya ba da raina fansa gare shi. Ta gyara tsayuwa ta ce, Na maka murna ƙwarai Malam Sulai, Allah ya taya ka riƙo, shi ko Allah ya saka da alkhairi." Amin Zara, na gode. Na yarda da ikon Allah ne, idan ya nufe ka da alkhairi ko arziki to ba wanda ya isa ya hana. Haka kana zaune a inda kake zai zo ya same ka ko ta wace fiska, ta inda ma baka yi zato ba. Haɗuwa ta da ke alkhairi ne Zara. Haɗuwa haka dawowanku cikin gari daga ƙauye alkhairi ne ga al'ummar jihar nan gaba ɗaya. Nan gaba ɗaya. Ban taɓa zato yarinyar da ta zo ta shiga gidan gwamna ina hana ta muna faɗa kullum za ta zo mu yi ta faɗa za ta zame min alkhairi ba sai yau. Ina alfahari da saninki da ne da kuma zuwanki cikin rayuwata. Har kullum kuma ina yi wa Allah godiya da wannan alkhairi nasa. Allah Ubangiji shi kaɗai ya san ta yadda yake tsara abinsa cikin ikonsa da ganin damarsa. Ta kalle su cike da mamaki, "Malam Sulai, me kake nufi ne? Ban gane ba fa. Me kake so ka ce? Me za ka faɗa min? Wai ina maganganunka suka dosa ne? Ina ka nufa?" Zan miki bayani idan har kin buƙaci haka. Kin gyara tunanin Malam MG, kin nuna masa hanya mai kyau da shawarwari masu kyau wadda wasu kuma na kusa da shi suka kasa bashi. Wasu kuma saboda son zuciya ne, wasu saboda suna shakkarsa, amma ke kika faɗa masa gaskiya kai tsaye. Kuma wani abin mamaki, ya saurare ki, ya fahimce ki, haka zalika kuma ya ɗauki komai daidai, bai taɓa ganin ko ɗaukar maganar wani da muhimmanci ba sai da ya ga dama.
Sai abin da ya ga dama, ba sassauci, ba kyaliya, ba afuwa, ba rangwame ko daga ƙafa. Baya yi wa kowa uzuri, yana tafiya ne a yadda ya ga dama akan abin da ya ga dama da ransa ke so. Bai damu da halin da wani yake ciki ba, bare jin ji ko sauraron damuwar wani. Amma zuwanki cikin rayuwarsa ya sa komai ya canza. A nan ni dai zan iya ce alhamdulillah da zuwanki rayuwarsa. Madalla da hali irin na Zara, masu halin ƙwarai. Kin gyara masa tunani, shi kuma ya gyara tunanin mai girma gwamna. Murmushi ta ce, Malam Sule kenan, wannan ra'ayin gwamna ne da ya canza. Allah kuma shi yake da ikon yin komai a lokacin da ya zo. Kaga canji ya zo, dole ne ya zo a lokacin da aka yi, sai an yi shi, ba wai nawa bane, ba makawa. Haka ne Zara, Allah yana kawo lokaci ne da kuma canji ta dalilin wasu. Haka ne Zara, ke ma Allah ya kawo lokacin ta sanadinki. Ta canza magana da cewa, wai dan Allah ina Malam MJ ne kuwa, lafiyarsa? Shi ma tun rabuwar mu a gidanka har yau. Ya ce, abin da ya kawo ni gare shi kenan Zara. Malam MG yana gida bai da lafiya, yana kwance sati guda, fiye da ma sati guda. Yanzu haka iyayensa suna gari sun zo duba shi. Shi ne ya sa na ga ya dace ke ma ki zo ki gan shi. Ta zaro ido cikin tashin hankali wadda ya bayyana ƙarara a idonta, ta ce, subhanallahi, subhanallahi, me ya same sa? Ya kalle ta, shi kaɗai ya san me yasa, me ya same shi, sai kuma Allahn da ya yi shi. Amma dai abin da ya ce mana zazzaɓi ne, ni kuwa na san abin da yake damunsa, ko bai faɗa ba na sani. Ina dai neman alfarma da ki je ki duba shi, ki gaishe shi, ko da minti ɗaya ne Zara, na roƙe ki don girman Allah. Haba Malam Sule, haba malam, sai ka roƙe ni? Meye ne a gaisuwar mara lafiya? Ai bata wuce na samu lada ba, bare kuma Malam MG malami na ne fa. Ai gaishe shi dan bai da lafiya ba gazawa ta bace, ƙaruwa ce a gare ni. Dan haka yanzu ka jira, bari in faɗa wa Umma na fito mu je. Ka san shiga gidan manya, kar na je ni kaɗai a hana ni shiga. Dariya yayi ya ce, haba Zara, wannan ƙofar a buɗe take a gare ki, in dai ke ce a buɗe take har abada, abadan abada. Dariya ta ce, Malam Sule, kai dai Hausan nan naka sai a hankali. Nan ta yi ciki don faɗa wa Umma za su gaida malamin su. Kar ki daɗe, ta ce to, sannan ta ƙara da cewa, ki nemi Amina da sauran ku je tare mana, kada ki tafi ke ɗaya. To Umma, ta faɗi haka ta fita. Tare da Amina kuwa suka tafi da Malam Sule, suka kama hanya a motarsa wadda yake da ita. Zuciyar Malam Sule fes cike da farin ciki, saboda ya tabbatar ubangidansa zai murna da ya daɗe bai taɓa yi ba ya ga Zara a gabansa. Ko da bata warkar mai da ciwon ba, ya san zai samu sauƙi, saboda dama ciwon na Zara ne, sai dai bata isa ba a isa a faɗi hakan ba. Tare suka shiga cikin gidan. Ta lura an ɗan canza wuri, an ɗan yi wa wasu wurare canje-canje. Ta tuno ranar haɗuwarsu na farko da Malam MG a gidan. Wai dama a nan yake da zama da iyalansa ko kuma shi kaɗai ne? Ni fa ban san komai akan rayuwar Malam MG ba ma, kuma fa ban ma taɓa tambayarsa ba. Ko da yake shishigi ne ba na son yi masa kai, amma dai na jima ban ga Malam MG ba. Ko da yake ai ni ne na hana shi zuwa inda nake, shi yasa bai zo ba. Amma dan na faɗa masa haka shikenan, shi kuma sai ya ɗauka ko ɗan gaisawa ba za mu yi ba. Zara ta ji muryar Amina na kiranta, mun iso, mun iso. Wani ma kekin falo ne a gabansu. Malam Sule ya yi sallama, su ma suka yi sallama tare da binsa a baya. Suna shiga suka tarar da wata dattijuwa mai cikar kamala da ƙwarjini da haiba. Zaune take a falon akan wata tafkekiya faffaɗa haɗaɗɗa lallausa tattausan darduma na alfarma mai kyau da laushi da ƙamshi. Allah sarki. Ta amsa musu sallamar su, duka suka zube gabanta suka kwashi gaisuwa. Malam Sule ya kalli Zara ya ce, wannan ita ce mahaifiyar Yallaɓai. Nan take Zara ta ƙara faɗaɗa murmushinta, ta ƙara maimaita gaisuwa na musamman tare da cewa, ya mai jiki? Da sauƙi, ta amsa da alhamdulillah. Mahaifiyarsa ta kalle ta ta ce, wannan ita ce Zara ko, ɗalibar malam? Ƙwarai kuwa, Zara ta girgiza mata kai alamar eh. Ta yi murmushi ta ce, to Allah ya miki albarka Zara. Zara ta tsura mata ido tana mata kallon mamaki. To ku isa daga ciki ku gaisa, yana ciki. Nan fa suka miƙe suka nufi ɗaya daga cikin falon da yake wurin. Nan ma suka sake zube, suka sake kwasan gaisuwa. Malam Sule ya kalli Zara ya ce, wannan uwar gidan Yallaɓai ce da ƙannensa.
Gabanta wani irin bugu ya ba da dam dam ya faɗi. Ta kalle ta, ta sake sunkuyar da kai, ta sake gaisuwanta, ina wuni? Da ƙyar ta amsa, ya mai jiki? Da sauƙi. To ku koma da baya, yana hutawa, bacci yake, baya so a dame sa. Da sauri Zara suka miƙe za ta juya, a lokacin mahaifiyarsa ta iso ta ce, ni ne na ce su iso, a bar su su shiga har inda yake su gaisa. Duk da na san yana hutu ne, na san kuma yanzu yana tare da mahaifinsa, to amma a bar su su shiga. Safiya ta ɓata fuska game da hararan Zara, ta miƙe ta bar wajen. Mahaifiyarsa ta kalli Zara ta yi mata murmushi ta ce, Malama Zahara, mu je ku isa. Bayan ɗan tafiya gajeriya da suka yi suka isa inda yake kwance. Kwance yake akan gado, idanunsa rufe, sai dai ba bacci yake ba, yana jin abin da ake yi duka. Mahaifinsa na tsaye a kansa yana masa addu'a tare da nasiha mai ratsa jiki da zuciya, saboda irin kalaman da suke fita daga bakinsa, tare da cewar, Baba na gaji, na gaji, na gaji da faɗa da yaƙi da kaina da zuciyata da rayuwata gaba ɗaya. Baba na gaji da yaƙi da halayyata da ɗabi'una. Baba na gaji da yaƙi da halayyata da sabuwar rayuwar da na tsinci kaina a ciki. Baba ka taimake ni, Baba ina son komawa tsohon Mahmud ɗina na da, amma na kasa. Baba na gaji da mulkin nan, ya ishe ni, kada ka yi ƙoƙari ko kuma ka yi tsammani nan gaba zan iya ɗaukan wani nauyin mulki a kaina. Allah sarki. Mahaifinsa ya jima yana kallon sa, sannan ya ci gaba da tofa masa addu'a game da taɓa goshinsa, ya ji zafi raɗau kamar wuta. Nan ne fa ya tabbatar yana cikin zafin zazzaɓi. Ya ce, Mahmud, haƙuri za ka yi, ka ci gaba da yaƙi da kanka da kuma ƙaddaran da ta zo maka, don kana so ba don kana so ba, sai kawai don wannan ta kasance ƙaddarar ka ce, babu yadda za a yi ka guje ta. Lokacin da kake tsakiyar yin abu mai kyau, kake taimakon talakawa, kowa yake jin daɗin ka, yake yabon ayyukanka na alkhairi. Mahmud, ba za ka taɓa juya musu baya ba. Allah ya maka albarka ya baka lafiya. A hankali ya buɗe ido yana kallon mahaifinsa, yana nazarin kalamansa, sannan a zuciyarsa kuma yana tausayin kansa da halin da ya tsinci kansa. Shigowarsu ne ya sa ya mai da kallonsa kanta, kamar a mafarki ya ganta, bai kuma taɓa zaton zai iya ganinta a wannan lokacin ba, kuma a tsakiyar ɗakinsa ba. Kallonta yake ya kasa kau da kansa, haka ya ɗaga idanunsa, ya kasa ɗaga idanunsa daga fuskarta. Kallon da yake mata ne yayi yawa ya sa mahaifinsa juyowa don ya ga menene ya ɗauki hankalin ɗansa haka, ya tattara hankalinsa da nutsuwarsa gaba ɗaya ya mayar kansu. Yana juyawa ya ganta, ya tozali da ita, ya lura da ita ma kallonsa take, hankalinta a tashe, ganinsa cikin ciwo. Haka ya sa ya tashi ya miƙe tsam ya fita tare da tunanin wace ce wannan, wace yarinya ce wannan haka da ta tafi da hankalin ɗansa har ta samu kulawarsa da nutsuwarsa haka. Haka ya lura daga ganinta ma ba ƙaramin kwanciyar hankali da jin daɗi ya saukar masa ba ganinta. A falo ne yana fita ya ci karo da mahaifiyarsa, wato mahaifiyar Mahmud fa kenan. A nan ne ya tare ta da kallo tare da tambaya. A nan take ta ja shi gefe ta masa bayani kamar yadda Malam Sulai ya faɗa mata yadda Zara ta canza rayuwar Mahmud lokaci guda da kuma irin muhimmancin da take da shi a rayuwarsa. Ranka ta kaf ta gaya masa, ya kalle ta ya ce, tabɗi, hakan yana nufin dole mu aura masa yarinyar nan saboda yana matuƙar santa, tana da matuƙar muhimmanci a rayuwarsa. Haka zalika yana da matuƙar muhimmanci Mahmud ya ci gaba da abin da ya fara. Ina son ganin iyayen yarinyar nan a yau ɗin nan. Ta kau da kai cikin takaici ta ce, Allah sarki, yarinyar nan an mata miji, a yadda na ji labari ma auren ya kusa. Ya kalle ta, wani irin miji kuma? Wani miji ne da ya fi gwamna daraja? Wani miji ne da ya fi Mahmud ɗana? Wani miji ne da ya fi gwamna kuma ɗan sarki nan gaba kuma sarki ya fi shi? Ya kalle ta cike da ɓacin rai ya ce, abin da Mahmud yake so ko zai samu, abin da Mahmud yake so to dole zai samu. Kai idan yau matar aure ce ya ce yana son ta, ko da ɗaura mata aure akai sai an warware auren nan an ɗaura mata aure da ɗana, bare kuma ba a ɗaura ba. Ta kalle shi cikin fuskar damuwa da ɓacin rai ta ce, ranka shi daɗe, ban san ka da wannan hali ba, ban san ka da haka ba, na san ka da adalci da tausayi. Kada ka yi son kai, kada ka nuna son ɗanka, kada ka bari son ɗanka ya makantar da kai, mu bi abin nan a hankali.
Shi kansa Mahmud da ka gani baya son abin da zai ɓata ran yarinyar nan. Ya kalle ta, adalci kenan? Ai idan adalci kike magana, to adalci da zan yi kenan na aura mata Mahmud. Domin kowace mace burinta a rayuwa bai wuce ta auri namiji wanda zai mallaka mata komai ba, kima, daraja, dukiya, ɗaukaka, komai da komai za ta samu a ƙarƙashin inuwar auren Mahmud. To me yafi wannan auren mace? Babu shi. Ina so kuma ki sani, jikana wato ɗan Mahmud, ina so ya fito daga tsatson wannan yarinyar. Tunda har Mahmud ya gani ya yaba kuma ta burge shi, ta ba shi sha'awa, har ta iya canja masa rayuwarsa da halayyarsa da tunaninsa lokaci guda, har ta iya jefa shi a wannan hali saboda ita, to ba ƙaramar baiwa, ba ƙaramar mai baiwa ba ce. Allah ya yi ta da tarin baiwa. Dole akwai wani abu na musamman tsakaninsu, wata baiwa da Ubangiji ya yi mata wadda zan so na haɗa zuri'a da ita, na haɗa zuri'a da jininta da na Mahmud. Jininta da na Mahmud zai haifar da wani abu mai ɗimbin daraja a duniya. Ita dai Hajiya ta razana ne da maganarsa, yana magana ne da tunani irin na mutane masu irin nuna sarakuna da sarauta da camfe-camfe. Ya Allah, ka gyara mana wannan lamari, ka tserar da wannan yarinya daga faɗawa sharrin mulki da kuma tarkon shaiɗan, daga wani abin ƙi. Allah ka tabbatar da alkhairi a rayuwar wannan yarinya. Ko babu komai, tana ƙaunar yarinyar nan saboda yadda ta canza rayuwar ɗanta da alkhairi da kyawawan tunani irin nata. A gefe guda kuwa, a sai Safiya tana laɓe tana jin su. Hankalinta ya yi mummunan tashi, ta kasa zaune, ta kasa tsaye, sai yanzu ne ta gane ta kuma fahimci me ke faruwa. Wato yarinyar nan ita ce sanadin komai na Mahmud. Ita ta katse mata dukkanin wani jin daɗi da walwalanta kafin ma ta zo gida, ta tura gwamnatinta, ta ƙuntata wa rayuwarta. Haka har ta zo ta samu shiga a gun mai martaba. Kafin ma ta zo gida, tauraronta ya gama haskewa, ya disashe nata. Bata jima ba, lallai kam ta kashe tauraronta, ba a ganinta. Ita ba ɗa ba, ita ba komai ba. Dama Mahmud ashe wata ya hango, ashe kuskure babba ta da take tunani cewa Mahmud mata ba sa gabansa. Gumi ne ta ji yana zubo mata kamar wadda aka kwara wa ruwa. Ta ɗaga kai ta hango su, ta lura da wani irin murmushi da yake yi wa Zara. Hakan ne ya ƙara ƙona mata zuciya. Ta ce, murmushin da ban taɓa gani a fuskar ka ba, ina matarka, shine yau kake yi wa wata. Ban haihu da kai ba tsawon shekarun aurenmu da kai, shine zan bari ka auri wata ku haihu? Lallai ka yi babban kuskure mai martaba idan har kai tunani zan bari wata ta shigo rayuwar Mahmud a matsayin mata. To sai na raba su, sai na dasa tsana da gaba tsakaninsu. Daga yau, daga yanzun nan zan fara yaƙi da duk wani mai shiga tsakanina da jin daɗina. Ba ta mai da ma bata mai da shi ma wani yanayi ba, ba ta tunani da mai da shi sabon Mahmud da ta yi. Ta zo ne domin tabbatar da cewa ya koma tsohon Mahmud ɗinsa. A ɗaki Mahmud ya kalli Zara ya mata murmushi, ita ma ta maida masa da martanin murmushi, ta ce, malam, ya jiki? Ya faɗaɗa murmushinsa, da sauƙi, Allah ƙara sauƙi, amin Zara. Ya kalle ta, kin hana ni zuwa wurinki, amma ke kuma kika zo wurina. Kin min adalci kenan Zara? Ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta kasa faɗin komai, sai kawai ta ji matuƙar kunya, ta ji ya tsare ta da idanu, ta kasa motsi. Ko da ta ɗago kai sai ta ga sun haɗa idanu, duk ɗago kan da za ta yi haka ne. Ya maimaita tambayar, Zara, kin min adalci kenan? Ta ɗan motsa baki kaɗan, ta yi ƙasa ƙasa da murya ta ce, malam, ai baka da lafiya ne shi yasa na zo. Ya ɗan rintse ido ya ce, kenan ne ma kin amince idan baki da lafiya na zo na gaishe ki? Ba fata nake miki ba. Kanta a sunkuye ta ce, malam, na amince, ni zan tafi, Allah ya sauwaƙe. Ya zura mata idanu alamar baya son tafiyarta. Ta gane hakan, don haka ita ma sai ta kasa tashi. Juya kai kawai ya ce, na gode Zara, sai an jima. Har ta miƙe za ta tafi kawai sai kuma ta tsaya. Malam, kai haƙuri, zan yi aure, in Allah ya baka lafiya za ka samu zuwa ko? Ka san ku manyan mutane ne, ‘yan uwan gwamna, ganin ku sai da ƙyar. Yau ma na san albarkacin Malam Sule na ci, shi yasa ma na samu shigowa inda kake. Na ganka, na ga mamanka, na ga matarka. Ban taɓa zato Malam MJ ɗina babban mutum ba ne haka.
Duk da na san kai ɗan uwan gwamna ne, ba zan taɓa maka wani abu ba, kuma ban taɓa zato iyayenka manyan mutane ba ne haka. Sauƙin kai da halinka da sauƙin hali irin naka shine yasa yadda ka ɗauki rayuwarka mai sauƙi. Duk da haka kana ɗan manyan mutane kuma masu arziki. Hakan yasa na so ganinka da wani irin ɗaukaka kamar wani ɗan uwana. Na gode da duk abubuwa da kai mini na kyautatawa da alkhairai. Ka ɓata lokacinka a kaina, ka bani lokacinka, ka koya mini karatu da sauraron surutuna. Duka ka jure, har ma ka ɗauki shawarata ka dinga ba wa gwamna shawara. Na gode. A ta dalilinka na je inda matsayina bai kai ba, a ta dalilinka na jera na yi tafiya da wadda matsayin ya wuce nawa, a ta dalilinka na taka matsayin da bai kai in taka ba. Madalla da irin hali na kamalan MG. Allah ya biya ka da mafificiyar alkhairi. Duk da dai ina da sanin cewa matsayina da na ya Muhammad bai kai ba, kuma na san ba zai kai ba, amma dai ina mai fata za ka je ɗaurin aurenmu in Allah ya baka lafiya. Ta juya, Allah baka lafiya malam, sai an jima. Idanunsa suka kaɗa suka yi jawur, duk dauriya da jarumtaka irin nasa sai da ya ji wani hawaye na shirin zubo masa. Ai bai san lokacin da ya miƙe ya riƙo hannunta ba, ya riƙe ta gam cikin kakkausar murya ce, Zara kar ki rabu da ni, Zara kar ki bar ni, Zara kar ki bar ni, ba na so na yi rashin ki, Zara ba na son rasa ki. Zuciyarta ne ya wani irin bugu da ƙarfi uku uku tara tara da ƙarfin gaske. Wani abu ne da ta ji ya fara yawo daga cikin jikinta, ƙwaƙwalwan kanta wadda har ƙarƙashin tafin ƙafanta ta rasa menene. Tuni ta ji zuciyarta na karaya, tausayin kanta da tausayin su ya kama ta. Za ta fashe da kuka, sai kuma ta daure ta rintsa ido. Ya Allah, ya Allah ka taimake ni, ya Allah ka taimake ni, ya Allah me yake shirin faruwa da ni ne? Ƙoƙarin ƙwace hannunta da ta ne amma ta gagara, hakan ya sa ta sa ɗayan hannunta domin ta ƙwace. Sai me jikinsa ne ta ji ya wani haɗa zafi raɗau kamar wuta. Lokacin ne ta lura da cewa zafin zazzaɓi ne ya rufe shi. Hakan ya sa ta yi saurin kai hannu goshinsa. Haba malam MD, jikinka da zafi fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda take maimaitawa kenan. Ta ce ina ruwa da tawul. A firgice a gigice ta juya, Malam Sulai ina zan samu ruwa da tawul? Da sauri Malam Sulai ya juya ya kawo mata ruwa na sanyi, ta jika tawul ɗin nan tana manna masa a goshinsa da kansa da wuya da hannayensa, tana faɗin sannu malam, sannu malam. Duk ta rikice. Malam Sulai ya kalli Malam Sulai ta ce, Malam Sulai yana buƙatar taimakon gaggawa, ka taimaka mana, ka taimaka ya watsa ruwa a jikinsa, in ma wani dokto ne a kira ya duba shi. Ai take wani dokto ya shigo wadda shi ma soja ne, dama yana tsaye a gefe guda yana kallon su. Da sauri ya zo masa allura irin ta jijiya ya ce, ai babu abin da za a yi masa, duk wani taimako da ya kamata da yake buƙata kin bashi, yanzu abin da kawai yake so a samu ya bacci ya huta, to da yardan Allah zai samu sauƙi. Ta zira masa ido cikin tausayawa ta ce, sannu malam, sannu malam, Allah ya baka lafiya. Kallonta kawai yake kamar ya sace ta ya ɓoye. Ya Allah, ya Allah, har yau na kasa gane abin da ke damuna game da wannan baiwa taka. Wani abu ne mai tsananin ƙarfi, haka zalika wani abu ne mai zafi da sanyi, wani abu ne mai daɗi da wuya. Ya Allah ka bar ni da wannan baiwa taka cikin ikonka da isarka. Ya Allah ka bar ni da wannan ƙauna da nake ji game da wannan baiwa taka, kuma ya Allah ka mallaka min ita. Tun yana kallon ta dishi-dishi har ya daina saboda allurar da aka masa, bacci ya ɗauke shi mai nauyi. Hawaye take ta tsere a fuskan Zara har ta fita daga cikin gidan cikin tashin hankali ba tare da ta yi wa kowa sallama ba, ba wanda ya sani. Malam Suleiman addu'a ya dinga yi musu tare da fatan alkhairi, saboda ya san cewa idan har suka zama abu ɗaya to ba su kaɗai za su amfani juna ba, al'umma gaba ɗaya za su amfana da su. Wannan kenan har yanzu daga littafin mai sona, littafin Sa'adatu Waziri Gombe. Ni kwaɗan Hamza na karanto muku shi. A gefe guda kuwa ina biye da Zara, tana isowa gida ta tarar babu kowa, har Umma ma ta shiga makwabta. Tunda ta yi la'asar ta kwanta a wannan wuri, ta rasa mai ke mata daɗi, komai ya takushe mata, ta rasa me take so, me kuma ba ta so. Amma tabbas ta san rashin lafiyar Malam MZ ya ɗaga mata hankali sosai, kanta ya ɗauki zafi, ta kasa zaune, ta kasa tsaye, kamar wadda ta haɗe ta ɓarya. Tabɗi.
An haɗe taɓarya kan ai ba zama. Tana cikin wannan halin Mahmud ya yi sallama ya wayo ai. Muhammad ya yi sallama ya dawo, ta fito da sauri tare da faɗin, "Ya Muhammad, oyoyo." Ya kalle ta ya ƙare mata kallo, sai, "Zara, lafiya?" Ta ɗan turo baki cikin shagwaba ta ce, "Ya Muhammad, gidan ne bai min daɗi ba. Ni ɗaya na rasa yadda zan sa kaina, ya zan yi baka na. Umma ma ta shiga makwabta." Ya ce, "To ke ba za ki bi ta ba ko ki je gun ƙawayenki? Ma na ga akwai Islamiyya yau, me yasa baki je ba?" Ya wallahi ya Muhammad, bana jin daɗi ne, bana jin yin komai. Abinda kawai nake so ka da mu hira. Yayi dariya ya ce, "To yar gidan ya Muhammad, gani na dawo kuma na da miki da labari mai daɗi." Ta kalle shi da sauri, "Allah ya Muhammad, wani labari ne? Faɗa min da sauri." Ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Labarin shine Muhammad ya kusa zama angon Zara. Na kusa tashi daga ya Muhammad na koma mai gida Muhammad." Ta zaro ido, "Ya Muhammad, Allah, ni da kai ya Muhammad, ni kaɗai da kai, kuma ka zama mijina, mijin ma ba za ka tashi daga ya Muhammad ɗin ba ko ka zama, ai kai mai sona ne ko?" Dariya ya, "Ni ma mai son ki ne. Wata soyayyan ma Zara sai mun yi aure za ki gan shi. Faɗa mini me kuma kike so mai so na?" Ya tsira mata ido, ta ɗan yi murmushi ta kau da kai ta ce, "Me kake nufi ya Muhammad? Wannan wace irin tambaya ce?" Ya tsare ta da ido, "Gara dai in tabbatar, tun da dai ni da kanki, tun da ni da ke, ni dai kin tabbatar mallakin ki ne, kin tabbatar da nawa so ɗin, har ma kin tsaida kin shaida ni masoyinki ne, kina kirana da mai son ki, ke ma kin tabbata." Ta kalle shi jiki a sanye ta ce, "Ka sani ya Muhammad, ni mai son ka ce, kuma kai ma ka sani, ba sai na faɗa ba. Amma tun da haka kake son ji ya Muhammad, ina son ka nema." Idanta ne ya jajawur ya kaɗa, sai hawaye suka zubo. Hankalin shi ya tashi ya kira sunanta, "Zara, lafiya? Me yake faruwa? Me ya same ki? Wa ya taɓa min ke? Kukan me kike? Me ya faru?" Gaba ɗaya ya biya ruɗe. Ta girgiza kai, "Babu komai ya Muhammad." "Akwai Zara, menene? Faɗa mini. Za ki yi dariya zan fi kowa farin ciki, amma za ki yi hawaye zan fi kowa baƙin ciki." "Ya Muhammad, hawayen nan ba zan iya faɗa maka dalilin su ba, sai dai na san abu guda shine, ya Muhammad, me yasa ka tambayi ko ina son ka ko bana son ka? Ban san me yasa ka yi min tambayar ba. Tambayar ta mini ciwo kuma ta ɓata min rai. Ya Muhammad, ka taɓa sanin ina son ka ne ko bana son ka?" Ta faɗi haka cike ido cike da hawaye tana kallon sa. "Saurare ni Zara, yadda kika ɗauka ba haka nake nufi ba. Akwai sabo, akwai ƙauna tsakanina da ke. Ta iya yiwuwa shaƙuwar da muka yi ne kika ɗauka so ne. Shi yasa nake so in ki fahimta, bana so mu yi aure a hakan. Zara, ina son ki da farin ciki. Abin da kike so yana matuƙar muhimmanci a gare ni ko da bana so. Don haka bana so ki aure wanda ba kya so. Bana so ki aure ni matsayin yayanki. Kin saba da ni, kin shaƙu da ni. Yana da matuƙar muhimmanci in ga kin yi aure da abin da kike so. Ina so ki aure wadda zuciyarki take so ne, ba wai shaƙuwar da muka yi ta ƴan uwantaka ba." Ya ɗan yi murmushi, "Ya Muhammad." Ita ma murmushi ta yi ta ce, "Ya Muhammad kenan. A gani na sabo da ƙauna shi yake haifar da so. Inda babu ƙauna kuma to ba za ta zama so ba. Haka zalika in ba ƙauna ba za a samu so ba. Ya Muhammad, ka san ni yanzu me nake so?" "Na sani Zara." "Allah bar ni da ke Zara. Allah cika mana burinmu. Amin ya Muhammad." Ya miƙe zai tashi ta kira shi, "Ya Muhammad, baka faɗa min ya kuka yi da su Abba ba?" Murmushi yayi, "Na samu su babba na musu bayani. Ba su damu ba, sai murna da suka yi, kuma sun ce mini na yi tunani mai kyau. Ba laifi hakan, za su samu Abba su masa magana. To da na zo dawowa ma sai suka biyo ni muka taho tare. Dama suna da abin yi a gari. Muna isowa kasuwa muka wuce suka yi magana da Abba. Shi ma bai damu ba sai murna da fatan kairi. Ya ce to tunda muna buƙatar hakan shi dai ba zai hana mu ba. Kin ga sun warware matsalar mu cikin sauƙi. Yanzu katifar ya Muhammad za ta zama ta Zara da Muhammad.
Kunya ta sa ta shige ɗaki da sauri tare da cewar, ka gaya Muhammad ni ba na so. Shi kuwa yana tsokanar ta yana dariya. Wannan kenan daga littafin Mai Sona. Kwana 2 da maganar auren su, Abba ya musu gyara a gidan, ya haɗa ɗakin ya Muhammad da na Zara, ya zama na ciki da falo, har bayi sai da ya musu, ya kuma kewaye musu ɓangare guda. Komai ya sa musu daidai rufin asirinsa, kamar kujeru, gado, ledar ɗaki da dai sauran tarkacen ɗaki, hatta sutura da kayan ɗinkinsu sai da aka yi komai. Wannan kenan. A daidai wannan lokaci kuma Zara tana ƙoƙarin zana jarabawar shiga aji uku, shi kuma Muhammad ya gama bautar ƙasarsa, sai maganar neman aiki. A wannan lokaci Zara na da Muhammad da kuma iyayensu na cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Rayuwarsu mai daɗi tana tafiya daidai. Don haka Abba ya sa ranar aurensu wadda bai fi sati guda ba a lokacin, kwana 3 saura bikinsu. Abba duk ya gama raba katin gayyata na 'yan uwa da abokan arziki, birni da ƙauye, duk wanda ya sani suna mutunci ya gayyace shi. Don haka ya ɗauka saura ya kai wa Muhammad da Zara su kaɗai nasu. Ya ce duk wanda za su gayyata su gayyata. Muhammad ya karɓa ya raba wa dukkanin abokansa da ya sani. Ya kalli Zara, ba wadda zaki ba wata girgiza kai, babu. Can ta ce akwai mutum ɗaya, Malam MG da Malam Sule. Ya kalle ta, su waye waɗannan? Ta ɗan yi murmushi, Malam MG malami na ne da nake faɗa maka. Ya ɗan yi dariya, abin mamaki mutumin nan ban san wanda ya fi kusa da Zara lokacin da bana nan. Ina ga tare za mu kai katin nan. Dariya kawai ta yi, haka ne, mu je tare sai ma ku ga juna. Sai dai baya Muhammad gidan manyan mutane ne masu kuɗi, ganinsa zai yi wuya. Yan uwan gwamna ne, a taƙaice ma gidan gwamna shine mai kula da gidan. Don haka ganinsa da wahala. Dama Malam Sule ne ke mini hanya, to yanzu baya nan ya zama chief security na gwamna. Shi ma ganin shi da wuya, amma dai zo mu je, in mun dace za mu gan shi. Ya kalle ta cike da mamaki, in har manyan mutane ne haka masu kuɗi, har ya aka yi haka ya zama malamin ki? In kuma ganinsa da wahala haka, to ya aka yi ke kike ganinsa da sauƙi har kina cewa kusan kullum kuna tare da bana nan yana koya miki karatu? Ta girgiza kai, ni ma ban sani ba ya Muhammad. Labarin mai tsawo ne, kai dai mu je kawai, daga baya zan faɗa maka da yadda aka na fara zuwa makaranta da koya min karatu duka. Yana dai zuwa muka fara karatu a makaranta. Sai to babu komai, mu je mu gani, in ba mu samu ganinsa ba shikenan. Suna isa ƙofar gidan da yamma lis, ga mamakin su ba wanda ya tsaye da su bare kuma a hana su shiga, tun daga kan gate na farko har ƙarshe. Muhammad ya cika da mamaki don shi a tunaninsa ba irin na Zara ba ne, ya san nan gidan gwamna ne, kuma a gwamnan ma gwamna inda zai ajiye iyalinsa. Abin da ya ɗaure masa kai yadda ya yi ta ganin manya-manyan sojojin da suke zube a cikin gidan ta ko'ina. Ya sha jinin jikinsa, lallai dole akwai wani abu. Ya za a yi babu wanda ya tsaye da su sai gaishe da su da ake ta yi cikin girmamawa har suka iso falon gwamna. Saboda Zara sun same shi yana zaune yana hutawa, fuskansa sanye da baƙin tabarau, kaya masu kyau ne masu sauƙi a jikinsa, riga da wando, t-shirt da jeans. A yadda Muhammad ya lura tamkar ya san da zuwansu. Da kanshi ya tashi ya tare su ya ba su wurin zama. Duk da dai baƙin gilas ne a idonsa, amma idonsa na kan Zara. Ko wani motsi da ta yi yana binta da kallo. Muhammad gaba ɗaya ya ruɗe saboda shi ya san komai game da shi, duk da basu taɓa sanin juna ido da ido ba, ya san shi a hoto kuma a littafi na gwamnoni lokacin da aka ba su jihar su state, aka ba wa jihar su state kuma aka naɗa gwamna aka turo musu, ya soma nema ya sani ya karanta tarihinsa kaf. Muryar Zara ne ta katse mai tunani. Malam MZ ya ji tana cewa, Malam MZ ina wuni, ya jiki? Muhammad ya sake zura masa ido, gabansa ne ya faɗi saboda ko shakka baya yi da ya cire tabarau ɗin, wannan shine gwamnan jihar su. Ya lura da irin kallon da yake ma Zara, ko bai faɗa ba a matsayinsa na ɗa namiji ya san kallon menene. Mahmud ya kai kallonsa kan Muhammad ya ce, ina wuni? Ya kalle shi da kyau ya ce, kai ne ya Muhammad ɗin da ka min ƙwacen Zara ko? Muhammad ya zura masa ido ya ce, ai Zara dama tun farko ta wace, kuma abin da Allah ya baka ba wanda ya isa ya hana ka. Mahmud ya sake kare mishi kallo da kyau ya ce, haka ne kam. To sai dai ina so ka sani, dan ka waye gari ka ga babu wani abu a hannunka wadda dama kana da shi, to hakan ba yana nufin naka ba ne, ta iya yiwuwa riƙo kawai Allah ya baka kafin ya maida wa mai shi abin. Zara ta katse maganar ta hanyar cewa, Malam MJ, ga katin ɗaurin auren mu mun kawo maka. Ya sa hannu ya karɓa, Allah kai mu sai ranar ɗaurin auren. Suka miƙe, Muhammad ya ce, mu za mu wuce Malam MJ, ya maganar? Yana maganar yana kallon ƙwayar idonsa. Mahmud ya ce, ka sauke idonka ƙasa. Ba na so mutum yana kallon cikin idona. Kayi na farko, na yafe maka saboda laifinka na farko ne a gare ni. Idan kuma ka sake na biyu, to za ka tsinci ƙwayar idanunka a tafin hannunka, wannan magana ba shakka. Muhammad daga nan ya sauke idanunsa ƙasa, bai ƙara tankawa ba saboda baya son rigima da sojoji, kuma ya lura manyan mutane ne. Sai dai hankalinsa ya yi mummunan tashi ne, wato da ya tuno mutumin da Zara take kira da Malam MJ, ɗan uwan gwamna. To ai gwamna ne da kansa, kuma ɗan sarki, kuma mai kuɗi, hamshakin attajiri mai ƙarfin mulki. Ya ja hannunta, zo mu tafi Zara. Bata yi musu ba, ta bi bayansa suka wuce. Mahmud ya bi su da kallo, zuciyarsa kamar wuta. Tsanar Muhammad ta ƙaru a ransa. Me ke masa daɗi ya rasa ma abin da zai ce. Zara ta wace Muhammad. Ya kalli katin ɗaurin auren na ya dunkule ya watsar da shi tamkar an watsa masa wuta. Ya dunkule ce, Muhammad, kamar yadda na dunkule katin aurenka, haka zan dunkule duk wanda ke ƙoƙarin shiga tsakanina da Zara. Safiya da take gefe kuwa ta yi dariyar mugunta. Allah ya kawo mini hanya cikin sauƙi, ba sai na yi wani wahala ba. Zan dasa gaba tsakaninsa da Zara. Muhammad kuma da shi zan yi amfani. A gida kuwa suna isa, ya kasance ya kasa zaune, ya kasa tsaye, ya rasa abin da ke masa daɗi. Zara na zaune gefe guda tana kallon su, ta ce, ya Muhammad, me yake faruwa ne? Kai haƙuri mana, ban taɓa zato abin zai kai haka ba tsakaninka da Malam MG. Kai haƙuri, Malam MG mutumin kirki ne. Ya isa Zara, in yi haƙurin me? Shin waye Malam MG da kike bayani? Baki san komai a kansa ba. Wani irin tunani kike yi ne Zara? Kin zata kowa a duniyan nan iri ɗaya ne? Kowa da wani ido kike tunani ne? Kin san waye Malam MG kuwa? Nan take ta ɓata rai ta fashe da kuka. Ban gane ba ya Muhammad, me kake so ka ce akan Malam MG? Ya Muhammad, me yasa kake hakan? Dan Allah ka daina wannan magana, ka daina ɗaga hankalinka akan wannan zance. Yanzun nan wannan zance ya wuce, ba dole hankalina ya tashi ba. Na rasa gane me ke faruwa. Zara, baki taɓa ga baki taɓawa ba za ki taɓa gane me nake nufi ba ne Zara. Na rasa abin da ke faruwa ne Zara. Ba na son na rasa ki Zara. Waɗannan manyan mutane ne, ba na son shiga cikinsu. Ba yadda za a yi na shiga cikin manyan mutane irin wannan. Shaƙuwarki haka zalika da komai nasu ba irin tasu ba ce, duniyarsu daban ne da taki. Hankalinsa a tashe yake magana, ido a zazzare. Ka yi haƙuri mana ya Muhammad, ba zan ƙara zuwa inda suke ba. Menene? Ni fa ban sani ba ne. Ba zan sake zuwa ba ya Muhammad, ka yi haƙuri, na yi laifi kuma na yi da na sani na kai ka gidan da na yi. Ya Muhammad, ka yafe min, ba na son ganin tashin hankalin ka. Ya kalle ta, Zara, idan mun yi aure ba za mu zauna a garin nan ba, ƙasar ma za mu bari gaba ɗaya, mu koma garin su mamanki, mu zauna a can na tsawon wani lokaci. Ta kalle shi, ya Muhammad, me yasa? Me ya razana ka haka? Ban taɓa ganin ka haka ba. Me yasa ya Muhammad? Me yasa za mu tafi mu bar ƙasar mu? Na san ina son zuwa in ga mamana, amma hakan ba yana nufin mu tafi mu bar su Umma a nan ƙasar ba ne, a nan gidan. Ya Muhammad, faɗa mini me ke faruwa. Ki duk abin da kike so kuma ki duk abin da kika ga dama. Na faɗa miki ƙasar za mu bari. Kanshi ya ɗauki zafi, ya rasa ma me zai, ya razana da al'amarin gwamna da kuma Zara. Har tsoro yake ji wa kansa na yi wa kansa wannan tambayar. Lallai kam labari ya ɗauki zafi kamar yadda kanshi ya ɗauki zafi, ya razana da al'amarin gwamna da kuma Zara. Har tsoro yake yi wa kansa tare da tambayar kansa. Me yasa Mejo Mahmud ya ɓoye wa Zahra asalinsa da shi wane ne? Me yasa yake bin Zara kuma yake mata duk abin da take so? Fita yayi waje, Zara na bin sa tana ta kiransa, ya Muhammad, ya Muhammad, ka faɗa min me ke faruwa. Ya juyo a fusace cikin ɓacin rai ya ce, ki ƙyale ni, na ce ki ƙyale ni, ki rabu da ni. Ya faɗi haka cikin tsawa da ɗaga murya. Ta riƙe hannunsa ne wani fisgewa ce, idan kika kuskura kika bi ni zan ɓata miki riƙe, koma gida. Haka ta koma ta kwanta tana kuka. Bata taɓa ganin tashin hankali irin na wannan ranar ba, haka kuma bata taɓa ganin ya Muhammad haka ba.
A waje ya zauna ya dafe kai, hankalinsa ya mummunan tashi, gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta kasa aiki, ya rasa abin yi, ya rintsa ido da san baya son ganin abin da idonsa ke nuna masa, baya son jin abin da kunnensa ke ji, baya son sauraron abin da zuciyarsa ke faɗa masa. Wato gwamna na son Zara kuma zai iya mata komai wadda shi ba zai iya ba. Shin wai Zara ma na son shi ne ko yaya? Shin me ke faruwa ne ban sani ba. Me yasa nake hango wani tashin hankali a gaba? To amma Zara ta wace, nan da kwanaki 3 za mu yi aure. Me zai faru nan da kwana 3? Muhammad ya ji ana kiran sunansa, ya ɗago kai ya ga wasu sojoji ne guda biyu a tsaye a kansa. Tashin hankali wadda ba a sa masa rana. Mai girma gwamna na son ganin ka. Bai yi ko gardama ba, bare musu ya bi su. Shi dai dama yana buƙatar zuwa ya gan shi don jin dukkanin amsoshin tambayoyinsa. Asalin gidan gwamnati suka nufa, wani ofishin da babu kowa, wadda ba kowa ke zuwa wurin ba sai shi kaɗai, sai baƙinsa da ya kasance na musamman, kamar wasu gwamnoni na wasu jihohi ko shugaban ƙasa ko kuma mahaifinsa mai martaba sarki. Shi kaɗai ne a wannan wuri a zaune. Wannan kenan. Suna isa shi kaɗai ya samu zaune a ofis ɗin, sai ƙaran AC da ke tashi. Yana zaune abinsa. Mahmud ya miƙe daga kan kujeran da yake. Muhammad ya risina, ranka shi daɗe. Mahmud ya murmushin takaici ya ce, ranka shi daɗe, ai kai ne Muhammad ba ni ba. Ka dubi girman ofishin nan gaba ɗaya, ka dubi girman matsayina, wadda ka sani da wadda baka sani ba. Na san ka san ni gwamna ne, ka san kuma ina da ƙarfin mulki a hannuna. Bayan wannan kuma ka dube ni da kyau ka gani, ka san ko ni ba gwamna ba ne. A ɓangaren muƙami ka san ni mejo ne. Na dai amsa sunan namiji, ko ni ba mejo ba ne kuma ko ba soja ba ne. A lafiya in ka dubin ka san ni namiji ne, kuma ka san ina da dama na samu duk abin da nake so a rayuwa, ba mace kaɗai ba. Haka zalika Muhammad, idan ka dube ni da kyau ka san ba abin da na rasa: ilimi, kyau, jarumtaka, dukiya, lafiya. Me ɗan adam zai buƙata a rayuwa da ya fi wannan? Ka san duk ina da shi. Bayan wannan kuma ka san ni jinin sarauta ne. A gidanmu muna da 'ya'ya da yawa, amma ka san ni na fi kowa ta fannin kuɗi, suna, ilimi, ɗaukaka da kuma fannin so da ƙauna a zuciyar iyayena da sauran dangi, na wuce kowa. Bayan wannan komai da ka sani na jin daɗin rayuwar duniya na mallake shi. Wannan dalili yasa don haka nake gani yadda nake so, nake abin da na ga dama. Amma yau abu guda ya gagare ni, abu guda kuwa ya rushe, wadda shi ne ya rushe dukkanin farin ciki na. Abu gudan nan kuma shi ya hana ni kwanciyar hankali da sukuni. Abu guda kuma shi ne ya sa ni ganin duk wancan yawan baiwa nawa da nake karo da shi na farko, wancan ya fi ni matsayi a gurin wani abu. Ka san kuwa ko a cikin gwamnoni na fi kowane gwamna matsayi a zuciyar shugaban ƙasa. A rayuwar duniyan nan da na haɗa mukamai da dama. Wannan shine karo na farko da ka fi ni matsayi a wurin wani abun da na fi so da daraja da komai. Abin da ya fi komai muhimmanci a wurina, abin da na fi ƙauna a rayuwata, abin nan ko ba komai ba ne, ita ce Zara. Ya kalli Muhammad cikin ɓacin rai ce, ba zan iya jurewa kuma ba zan iya ɗaukan wannan ba. Ka fi ni matsayi a wurin Zara, wannan yasa ba zan iya jure shi ba. Me kake da shi? Ba ka da komai. Duk wani abu da za ka yi wa Zara zan mata dubunsa. Amma fa duk da haka, ko me zan yi wa Zara, sai dai kawai ta gan shi a wani ɗan ƙanƙanin abu akan wanda ka mata. Ba ta da magana a koyaushe, ba ta da buri, ba ta da komai da tunani sai ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Na rasa waye ya Muhammad. Duk da na canza kaina da komai nawa saboda Zara, amma ba za ta taɓa ɗauka ta kamar kai ba. Ba za ta taɓa bani matsayinka ba, ko da kuwa Zara ce ta san matsayina da asalina, to ba za ta taɓa bani matsayin da ya kai naka ba. Ko yaya zan yi da ita, ba za ta taɓa hakan ba, kuma ba zan taɓa kai kaina wannan matsayin a zuciyar Zara ba. Duk wannan abin da nake da shi kuma ba zai taɓa bani Zara ba, kamar yadda ya bani sauran wannan abubuwa. Allah kenan, na san ba lallai in same ta ba. Yanzu na yadda da batun da kake. Haka zalika ba kullum kake samun abin da kake so a rayuwa ba. Hakan nan kuma idan ya baka wani abun, to zai hana ka wani abun ya ba ma wani. Idan ya ga dama kuma zai haɗa maka duka. Wannan ikon Allah ne.
Na yi ƙoƙari na ƙuntata wa rayuwarka, na raba ka da Zara da ƙarfin mulki da dukiya da isa da taƙama. To sai dai kuma idan na yi hakan, zan ƙuntata wa Zara ne, na ƙuntata maka, na raba ka da Zara, to ba zan ƙuntata wa ita Zaran ba. Idan na yi haka, zan raba ka da ita ta kowane hanya. Zan iya raba ka da ita da ƙarfin mulki da ƙarfin dukiya da komai, isa da gadara. To amma hakan zai ƙuntata wa Zara, ba lallai kuma ni ma in samu yadda nake so tare da ita ba. Idon sai ya ja kamar zai yi kuka, ya ce, ganin Zara cikin ƙunci shi yake nufin tashin hankalina, saboda ba zan iya jure ganin ta a ƙunci ba. Zan iya jure Zara, rashin Zara, amma fa ba zan jure tashin hankalinta ba. Zan iya haƙuri da rashinta, ba zan iya haƙuri da ɓacin ranta ba. Na yi ƙoƙari na koma tsohon Mahmud ɗina na da, na kasa. Ko babu komai na ƙaru da zama da Zara ta kowane ɓangare, kowane ɓangare. Haka ko ina, ko ina tare da ita ko ba na tare da ita, zan iya ƙoƙari na wajen cika duk burin da take so nata. Na san me take so, na san me take tunani, na san abin da ba ta so, na san kalar tunaninta. Don haka Mahmud, duk abin da kake so a duniya ka faɗa mini, zan yi amfani da ƙarfin mulkina da dukiyata na ga burin Zara ya cika. Zan kai ka duk matsayin da kake son zuwa a duniyan nan, muddin zai kasance farin ciki a rayuwar Zara. Muhammad ya ɗan risina, ranka shi daɗe. Na ji duk bayananka kuma na yi mamaki ƙwarai da tunaninka, na kuma ƙara ganin darajarka da ƙimar Zara. Na yadda da son da kake mata, sai dai kuma har yanzu ban gane me yasa kake yi wa Zara waɗannan abubuwa ba. Haka zalika ban san me yasa ka ɓoye wa Zara asalinka da matsayinka ba. Ban san me yasa ka ɓoye mata waye kai ba. Ka san komai jimawa za ta sani, duk ran da ta sani kuma za ta ji zafin abin, sannan za ta ɗauke ka maƙaryaci. Sannan in saboda Zara kake son yin irin wannan, to me yasa ba za ka iya yi mata maimakon ni ba? Ya kalli Muhammad, kana magana kamar wani mara wayo. Zara na riga na mata abin da take so, shine na bata ilimi, na gyara rayuwar al'ummar gari da gari. Ba ta son komai fiye da haka. Sannan ni ma ba wai son ganin ka nake so ba, ba kuma so in taimaka maka nake yi ba. Ina so na maka wasu abubuwa ne saboda shi ne yana ɗaya daga cikin abin da Zara take so, kuma yana ɗaya daga cikin abin da take so ta ga ka zama a rayuwa. Burinta nake son cika mata, ba wai kai nake so ko kai nake son taimaka ba. Sannan ina so ka sani, idan ka zama wani abu a rayuwa, kai kuɗi, ka taimaki Zara ta cika burinta, to ni burina ya cika. Sannan kuma ko me yasa ka san me yasa nake son cika burin Zara? Har yanzu baka fahimta ba, kuma baka san zuciyar namiji ba da yadda namiji yake tunani. Baka san namiji ba, baka san namiji na iya sadaukar da soyayyarsa da komai nasa akan mace ƙwaya ɗaya da yake ƙauna ba. Kai baka san namiji na iya ba wa mace ƙwaya ɗaya da yake ƙauna dukkanin abin da ya mallaka a rayuwa ba. Ba zai iya yin komai saboda ita ba. Me kake tunani? Na san a shekara na girme ka, amma kuma kai ba yaro ba ne da zaka ce baka fahimci manufata ba, sai na fito na maka ɓaro-ɓaro ne. Abu na ƙarshe da nake so ka sani shine zan iya kashe kaina, zan iya kashe ka. Haka zalika zan iya mutuwa don Zara ta rayu. Ina fata ka gane Hausata. Muhammad ya ji zuciyarsa tana masa ƙuna, ya ji zafin kalamansa, ya ce, Yallaɓai, ba zan yarda wani namiji ya nuna min ya fi ni son abin da nake so ba. Ba zan yarda ka yi amfani da ni ka nuna min ka fi ni son matar da nake so ba. Kuma ba zan yarda in auri mata wani yana ƙoƙarin cika mata burin da take so ba ni ba. Ni kuma menene sunana? Ina so ka sani zan cika wa Zara burinta da hannuna. Na san cewa yanzu kana da kuɗi da mulki, za ka iya yin komai, za ka iya mata komai cikin sauƙi. Ni kuma ba ni da komai na cikar burinta zai min wuya. Amma ina so ka sani, in har kai mai ƙarfin mulki da kuɗi ne, za ka iya kashe kanka ko ka kashe ni yadda ka faɗa don ka raya macen da kake ƙauna. To ni ina so ka sani, ni kuma zan rayu cikin ƙunci da tsanani, na ƙona kaina cikin wuya da azaba domin in ga matar da nake so ta kasance cikin jin daɗi da farin cikin rayuwa da kwanciyar hankali domin cikar burinta. Sannan ina so ka sani, na fi ka sanin me Zara take so, me take tunani, menene kuma burin Zara, saboda Zara ta jima A rayuwata kafin ka shigo rayuwarta, tun Zara ina 'yar mitsitsiya. Kai, in taƙaice maka, tun da Zara ta zo duniya nake tare da ita, don haka na fi ka sanin Zara da abin da take so. Mahmud ya kalle shi cikin takaici da ɓacin rai, ransa ya mugun ɓace, ce lallai yaron nan ya samu wuri. Har ma ya samu matsayin da zai tsaya a gabana ina faɗar magana yana faɗan abin da yake so. Sai mutane su daina ni. So mai sa dutse ya girgiza ya zama me? So mai sa dutse ya girgiza duk girmansa. Muhammad kenan, wannan ba kai ba ne kake magana. Wannan son kanka ne da son zuciyarka yake magana. Wannan magana da kake yi ba a kan Zara ba ne, sai dai kawai a dan kanka da wani dalili naka wadda ka dubi farin cikin Zara ko wani abu sai a kanka. Ka duba kasawarka, ka dubi isata. Amma fa duk ba wannan nake zance ba, sai dai ina so ka san ba zancen ni ko kai nake yi ba, zancen Zara kaɗai da farin cikinta nake. Tun da na fara magana, idan ka lura, zancenta da farin cikinta nake. Na yadda kana tare da Zara, kuma ka fi ni sanin Zara tun tana ƙarama, me take so, meye ba ta so, meye burinta, meye rayuwarta, amma dai meye a zuciyar Zara, me take so a matsayinta na ƴa mace, wa take so a matsayin abokin rayuwa, kuma wa take so a matsayin miji, shine abin da baka sani ba. Baka san Zara a zahirance ba, amma dai ka san ta a ɓoye. Baka san sirrin Zara ba, ka san dai sararinta. Zara ita kaɗai ta san wannan sirrin, kazalika ita kaɗai ta san sirrin zuciyarta. Ta iya yiwuwa kai ne wadda take so, ta iya yiwuwa kuma ni ne, ta iya yiwuwa wani daban ne. Don haka ka iya bakinka kuma ka tsaya matsayinka. Kada ka yi ƙoƙarin wuce iyakarka. Zuciyar mace to sai wadda ya yi daga ita sai Allah. Sannan kada ka tsoraci wani yanayi, kada ka zaci tsoro ne nake ji ko kuma ba zan iya raba ka da Zara ba, na aure ta da ƙarfi. A'a, idan ka dube ni da kyau, ka san bana ɗaya daga cikin masu tsoro ko ragwayen mazaje. Na san a dake zan dake ka, bana shakka ko wani tsoro. Idan kuma na ce da ƙarfin mulki zan yi amfani, ka san zan iya, kamar yadda na gani yanzu a idonka. Maganar shine Zara da kwanciyar hankalinta. Ka je ka gyara tunaninka da hangenka, ko zan iya faɗa ma. Ka faɗa mini hukuncin da ka yanke a yanzu. Fita ka bani waje, ya nuna masa ƙofa. Ina jiran ka nan da kwanaki 2 kafin ranar ɗaurin aure. Ina so ka yi tunani da kyau. Tabbas Muhammad bai ji daɗin maganganun ba, amma ganin umarnin da aka bashi, Mahmud na nuna masa gadara saboda matsayinsa, to amma da gaske dai bai san me Zara take so ba, ya yarda da wannan. Da gaske ta iya yiwuwa maganarsa akwai gaskiya, akwai wani a zuciyarta. Da gaske Mahmud ya fi ni santa, da gaske kuma na yi son kai wurin tunanina, tabbas ya fi ni gaskiya ana. Hawaye ne suka gangaro masa. Abin da nake gudu da shi kuma abin da nake tunani shi nake gujewa shi ne gashi zai faru. Ina tsoron rasa Zara ne saboda gaskiya ne na yi son kai a al'amurana. Akwai wani ƙauna da shaƙuwa irin na ‘yan uwantaka tsakanina da ita, amma ban taɓa zama mun kai wani mataki ba, kuma ban taɓa zama mun yi hirar soyayya da ita ba. Ban taɓa tambayar ta me take so ko menene ba ta so ba. Lallai na yi kuskure a nan. Shin yaushe Zara ma ta girma? Yaushe Zara ta san me take so? Shin me a zuciyar Zara? Me ya kawo canji a rayuwar Zara? Wannan abubuwa ne da ya kamata na yi tunani. Lokacin da na dawo, me yasa ta zama shiru-shiru mai yawan tunani? Tabbas na san burin Zara, amma ban san me a zuciyarta ba, ya fi ni gaskiya. Shin Zara za ta aure ni ne don tana so na ko kuma wani dalili na daban? Tsugunnawa ya yi a wannan wuri ya kama kai, rayuwar duniya ne ya ji ta tsaya masa cak. Hawayen baƙin ciki da tashin hankali suka zubo masa. Hawayen nan babu inda zai kai ka, ya ji wata kakkausar murya daga sama na magana. Soyayya ba abun da za ta baka ba ne. Ka samu soyayyar Zara, ya isa haka. Yanzu lokaci yayi da zaka samu wani abin da baka taɓa samu ba. Ya ɗago kai tare da miƙewa, sarki ne ke masa magana, wato mahaifin Mahmud. Muhammad bai san shi ba ne ya miƙe, kai kuma waye? Kwanan nan ina shiga inda ban kai ba. Na kuma haɗu da fiskoki da dama, sai dai kawai na gansu a jarida ko talabijin. Sarki ya murmushi ya ce, to ka gode wa Allah, ka kuma gode wa Zara, ko ba komai ka samu kai matsayin da ko a mafarki ba za ka taɓa kaiwa ba. Yanzu ka gama ganawa da ɗana, ni kuma ina so ka ji ta bakina kafin ka bar wannan wuri yau. Saboda masarautata tana da buƙatar ta.
Ina so in gama magana ta kafin in wuce, ka zo mu je daga ciki. A lokacin Muhammad ya gane sarki ne, wato mahaifin Mahmud. Suna isa falo ya bashi juice mai sanyi ya sha, ya mishi dariya irin tasu ta manya. Muhammad ya tsuguna ƙasa game da gaisuwa tare da cewar, "Allah ya ja zamanin sarki, me kake nema a gun talaka irina?" Sarki ya yi dariyar ƙasaita irin tasu ta manya ya ce, "Na san ka ji tarihi na, kuma ya kamata ka san cewa ni kullum ina tare da talakawa na, ina son su, ina kyautata musu, ina kuma nufar su da alkhairi. Wannan kaɗai ya isa." Muhammad ya ce, "Haka ne, na san komai game da kai, ina kuma fatan nima abin da na ji zai zama daidai a kaina." Allah sarki, lallai kam kuna ji da yadda labarin mai sona ya ɗauki zafi. To shikenan, mu je zuwa. Sarki ya yi dariya irin nasu na manya ya ce, "Ina so ka sani, ƙarfin hali irin naka, magana ta ba ta wuce ɗaya zuwa biyu kamar yadda na faɗa maka. Ka ɗanɗani soyayyar Zara, ya ishe ka haka. Ina so kuma ka ɗanɗani abin da baka taɓa ɗanɗana ba, wato matsayin girmamawa da kuma mutuntawa a idon jama'a. Duk da dai ɗana yana da abubuwa har ya gaji da su, abu guda ne ya rasa, wannan abu gudan kuwa wadda kai kake da shi a yanzu, wadda kuma kai ka shiga tsakaninsa da cikar burinsa. Ina iya yin komai saboda adalci akan komai, amma idan ya zo kan ɗana ina da matuƙar son kai akan haka. Ko ba komai ni ɗan adam ne, zan iya baka komai na rayuwa da kake so, amma dole ka bar wa ɗana abin da yake so. Kai haƙuri da ka ji na ce dole, zan baka zaɓi biyu a cikin biyun nan, dole ka karɓi tayin ɗaya. Za ka karɓi duk tayin da na yi maka, ka rayu cikin arziki da girmamawa har auren ‘yata zan baka ka zaɓi ɗaya cikin ‘ya'yana. Idan kuma sarauta kake so zan baka sarauta, amma dole za ka bar wa ɗana abin da yake so. Cikin biyun nan dole ka zaɓi ɗaya. Zaɓi na biyu kuma shine ko ka amsa tayina ko kar ka amsa tayina, dole za ka rabu da Zara. Haka kuma za ka zama tarihi a idon duniya, wadda a tarihin ma ƙalilan ne za su tuno da kai. Kuma ina so ka sani Zara za ta auri ɗana. Ina fatan ka fahimci me nake nufi. Zaɓi dai ya rage naka. Ɗana ya baka kwana 2, ni ba haka nake ba, na baka kwana 1. Hanyar arziki ko hanyar tsiya ya rage gare ka. Ka tashi ka je ka yi tunani. Ina so ka sani kowane motsi da za ka yi, idanuna na kanka, saboda yanzu rayuwarka da na Zara tana da muhimmanci a gare mu, ta shafe mu, don haka ka yi tunani. Muhammad ya miƙe cike da ƙunar rai ya ce, "Na sha ji ana faɗa cewa harkar manyan mutane da yanda suke bi su kaɗai suka sani. Gara mutum kar ya shiga sabgarsu. Yau na shaida hakan, na ga yadda manyan mutane suke harkansu. Abin da ake gudu shine ya faru. Gashi kun sa rayuwarmu ne da Zara a cikin ƙazamar rayuwarku ta manya masu sarauta masu mulki. To sai dai ina so ku sani Allah na nan, shi zai tsare mu daga dukkanin sharrinku." Ya miƙe ya fita, sarki ya bi shi da kallo ya ce, "Yaro ka shigo hannunmu, baka da zaɓi sai wadda muka zaɓa maka." Lallai kam abin ya zo, lokacin ya yi wanda ni ma ɗan Hamza nake cewa ku yi mini haƙuri, zan dakata a nan. Kuma a nan na kawo ƙarshen littafi na 4, sai ku min uzuri mu haɗu a littafi na gaba, wato littafi na 5, don jin yadda za ta kasance. Sai mu haɗu a littafi na gaba. Amma kafin nan zan ɗan yi wani tsokaci akan abubuwa da nake ji suna ta yawo, maganganun sun yi yawa. Don haka ina da dai abin da zan ce a nan. Zan so kuma ku yi min uzuri, ku bani lokaci ƙalilan ku saurare ni. Abu na farko dai da na ji, batun magana da ake ta batun asusun tallafi. To, ni dai ɗan Hamza, magana ta gaskiya ban san da shi ba, domin mutane suna ta mini tambayoyin da ban san da shi ba.
Kuma tambayoyin da ban gane ba. Sai kuma magana ta biyu da zan yi tsokaci a kai, zahiri batun magana da ake ta yi na karanta littafi, tabbas an hana ni karanta littafi saboda marubuta sun same ni akan cewar kasuwar littafinsu ya mutu ta dalilina. An daina sayan littattafansu, ba su cinikin littafi, kowa yana magana ɗan Hamza, ɗan Hamza. To don haka na daina karanta musu littafi. Idan ba haka ba kuwa suna ikirari za su ɗauki mummunan mataki a kaina, domin a taƙaice magana har ta kai ga suna bayanin za su shigar da ƙara kotu yayin da za su ɗauki jami'an tsaro da lauyoyi domin su ɗaure ni. Tabbas an yi wannan. Ni kuwa na tabbatar musu da cewa kamar yadda suke tunani ina littafi ne ana biya na, to ba haka ba ne, ba yi nake a biya ni ba. Kamar yadda suke magana kuɗi nake samu, to ba haka ba ne. Mun yi magana sosai, na kuma zayyana musu ba yi nake ana biya na ba kamar yadda suke tunani, ba kasuwanci kuma nake da shi ba. Haka zalika kuma na kuma tabbatar musu da littafinsu, ni ɗan Hamza na bar littafinsu. Tun da dama ba wai sana'a na ba ne. Rana tsaka kwatsam haka kawai Allah ya yi na yi, kuma tun tashi na ni ma abocin karanta labarai ne, amma na fi karanta labarai irin na ban dariya, tarihin annabawa, labari na jarumtaka, haka wasu abubuwan al'ajabi. Ban taɓa karanta littafin Nobel ba sai rana ɗaya da na kalli wani littafi hannun ƙanwata, littafin So wadda Hadiza Salisu Sharif ta rubuta. Littafin ya mini daɗi, hakan ya sa na karanta. Littafi na biyu sai kuma Salon So wadda shi ma Hadiza Salisu ta rubuta. Haka zalika kuma shine littafi na farko da na fara karantawa a Nobel na Hausa. Ba na yi shi kuma domin wani ko wata ba. Na yi rekodin nashi, na yi dobin nashi saboda littafin mai shi za ta tafi da shi, hakan ya sa labarin ya min daɗi, na yi dobin nashi na ajiye shi. Ƙanwata ta tura take ji har ya zamana yau in ji shi a wayan ƙawarta, wannan ƙawar nata, wannan waye, har ya zamana in ji shi anguwa kaza, daga wannan anguwan in ji shi wancan anguwan, har ta kai ta kawo nakan ji shi a ƙauyuka ƙauyuka, gari gari, har ta kai ta kawo an waye gari Salon So ya bar jihar Taraba gaba ɗaya, ya tafi wani jihar daban, yana maƙwabta kusa da mu, har yayi nisa zuwa wasu jihohin. Littafi na biyu da ni ɗan Hamza na karanta shine Matar So. Sai kuma littafi na uku da ya kasance Auren Bashi. Littafi da ya biyo gaba kuma wato So Salma da Fahad. Daga nan sai littafi da ya zama na biyar, wato Rayuwata. Waɗannan littattafai duk littafin Hadiza Salisu Sharif ne. Haka zalika kuma idan mutum ya ji littafi, waɗannan duk daga bayan baya ne. Waɗancan su ne littattafai na farko da ne, kuma tun da na yi su ban ƙara yin littafi ba an fi shekara 2. Daga baya kenan littafi suka zagaye gari har ya zamana lamban waya ma daga baya aka ba da lamban waya a littafin, aka gyara shi aka sa lamban waya, har ta kai matakin da ta kai a yanzu. Wadda ni ɗan Hamza ba abin da zan iya cewa sai dai godiya ga Allah. Ba kasuwanci nake ba, kuma ba yi nake ake biya na ba. Wannan magana haka ne yadda ake ta yin sa.
Tabbas an hana ni karanta littafi kuma na daina. Ba sai an kai matakin da za mu yi shari'a da su ba, tunda ni ba kowa ba ne da zan yi shari'a da su. Kuma menene ma batun shari'a, tunda su suka rubuta abinsu kuma littafi nasu. Na saya na karanta, an ce na kashe kasuwar littafi kuma na daina, shi kenan. Magana ta biyu da zan yi, batu da ake ta damuna a kai, wani batun asusun tallafi. To maganan gaskiya ni ban san da wani asusun tallafi ba. Kawai dai abin da na sani, an yi magana da marubuta yayin da wasu suke bayani, wasu mata kenan masu jin labaran suke bayani. Me zai hana a yi magana da marubuta in ma biyan su za a yi wani kuɗi a biya su ya zamana sadaukarwa ko kuma an fanshi littafi na ci gaba da yi. To tabbas na san an yi wannan magana. Idan sun amince a biya su, a littafi nawa za a biya su? Za a karanta littafi kaza, nawa za a biya su a karanta littafin? In sun aminta a yi haka, to na san da batun wannan. Tabbas an yi. Akan ya za a yi a gyara a biya su. Wannan dalili ya sa muka yi magana da wasu jama'a da dama masu sauraron littafi akan idan marubuta sun amince, sai a san yadda za a yi, za a riƙa biyan su, ga adadin littafi da za a karanta, ga kuma abin da za a biya su. Wannan ne ya saka aka yi bayani akan in ma gudumawa za a riƙa haɗawa, sai a haɗa. Wannan ya ba da gudumawar shi, wannan ya ba da nashi, wannan ya ba da nashi, sai a haɗa a ba su adadin abin da suka yanka a littafi da za a karanta. Tabbas an yi wannan magana ma. Haka yake. To amma magana ɗaya, har yanzu wasu daga cikin marubuta ba su amince da a ci gaba da karanta littafi ba. Haka zalika kuma ba su yarda ba, kuma ba su ma faɗi sun amince a riƙa ba su wani abu a littafin da za a karanta ba. Saboda matsala ne na ƙungiya. Wasu sun amince, wasu ba su amince ba. To kun ga kenan kai ya rarrabu, ba yadda za a yi, dole sai in sun daidaita kansu. Don haka maganan gaskiya ne ɗan Hamza ban san da batun asusun tallafi da za a ce wai gashi nan za a yi ba. Ba a yi shi ba tukunna. Amma a bayanai da wasu suke mini kuma akwai shi, an yi. To ni dai magana ta gaskiya ban san da shi ba. Kuma har yanzu maganan gaskiya mu da marubutan ba a gama ba. Tunda har yanzu kansu na rabe, ba su amince da a ci gaba da karantawa ba, kuma ba su ma amince da a riƙa biyan su ana yin littafi ba. Don haka ni ɗan Hamza ban san da komai akan lamuran nan ba. Ban san da komai akan wannan magana ba. Iya dai abin da na sani kenan na yi muku bayani. Wannan shine gaskiyar lamari. Idan kuma kai kai niyya, kai ra'ayin kanka, ka ba wa mutum wani abu daga jikinka, wannan ra'ayinka ne, kuma kai ka so ka ɗauka abu ka bayar. To fakat wannan kai kai niyya, ka yi niyya ka yi kyautanka, ka ba wa mutum abu saboda wasu dalilanka wadda suke ranka. Walau ya burge ka, walau ka ji daɗin abin da ya yi, walau kana son shi, ko kuma ka taimaka Saboda wasu dalilai ko ka taimaka saboda Allah, wannan duk ra'ayinka ne. Na haka ne dai iya bayanin gaskiya kenan abin da na sani. Daga lokacin da kuma hakan ya kama, idan har sun amince kuma suka faɗi za a biya su a ci gaba da littafi, za ku ji bayani ta kowane hanya. Za ku ji bayanan, za a shigar muku ko a littafi ko a waya ko ma ta yaya dai, in sun amince a ci gaba da littafi. Haka zalika in sun amince a biya su a yi littafi, to za ku ji daga nan kuma za a muku cikakken bayani yadda abin ya kasance da kuma abin da za a riƙa biyan su. Wanda zai taimaka ya taimaka da abin da zai taimaka. Iya bayanin kenan. Dan haka ne ɗan Hamza nake cewa ku yi haƙuri da duk abubuwan da ba su yi muku ba. Haka zalika kuma har kullum ɗan Hamza ina nan da ƙoƙon barana na buƙatan addu'o'inku saboda sha'anin rayuwa. Sai kuma abubuwa da har kullum nake magana. Dan Allah ‘yan uwa mata, iyaye da yara, a kula. Ba sai na maimaita ba, abin da dai kuka sani nake yawan magana a kai ne, in dai har za a min adalci. Dan Allah abubuwa ukun na a kula, bai kamata a ce sai na ta maimaita su ba. Yin hakan da za ku yi shine farin ciki na. Haka zalika addu'o'inku kuma zan iya ce wata kariya ce ko kuma garkuwa a gare mu. Tunda an ce addu'a takobin mumini. Sai dai na ce Allah ya taimaka, ya mana tsari daga duk wani abin ƙi, albarkar Nabi Rahmatu Abba Gunzara. Ai mini uzuri, zan huta a nan cikin labarin mai suna littafi na huɗu. Amma ba da jimawa ba, ci gaban yana nan tafi gare ku, kamar yadda sauran suka zo muku a tare, to haka zalika sauran ma suna nan tare gare ku. Sai dai na ce ku nema ku sha labari. To ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku mai muku fatan alkhairi ke cewa to masu sona a huta lafiya, mu haɗu a littafi na gaba. Mai sona.